A layin tawali'u, bai yi mu a layin girman kai ba. Domin wallahi idan Allah ya yi maka baiwa har ka yadda wani ya fi ka, ka yadda wani ya fi ubanka, balle ka yadda kuma wani ya fi wanda ya fi ka, to wallahi ba zaman lafiyan da ya kai shi. Allah bai son karambani. Karambani shine fa yasa Allah ya kori shaidan. Karambani ne, saboda shaidan ya yi ma Allah girman kai. Tun da ya ƙi girmama Adamu, ashe sirrin ba ya ƙi girmama Adamu ba ne, sirrin ya ƙi girmama manzon Allah ne. Domin Allah ya sa sirrin Annabi Adam, Allah sirrin Annabi Muhammadu a jikin Adamu ne kawai. Shi yasa Allah ya ce mala'iku su yi ma Annabi Adamu sujada. Kuma abin mamaki, duk mala'ikan da ya girmama Annabi Adamu a lokacin ba Adamu ya girmama ba, Annabi ya girmama. Duk mala'ikan da ka sani. Kuma mala'ikun da suka girmama Adamu har yau mala'ikun na waɗanda suke nan ne, ba dukkan mala'ika ba. Domin har yau akwai mala'ikan da bai san Allah ma ya yi Annabi Adamu ba, bai ma da labarin Adamu har yau. Amma ba mala'ikan da bai san Allah ya yi annabi ba, babu shi. Kaga saman nan da kake gani, da za ka bincika sama ta ɗaya, sama ta ɗaya an san Adamu, domin Adamu yana sama ta ɗaya. Amma da za ka bincika sama ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, zuwa ta bakwai, to mala'ikun gurin ma ba su san Annabi Adamu ba. Amma kuma duk wani mala'ika ya san Annabi Muhammadu, duk wani mala'ika ya girmama Annabi, don duk wani mala'ika ya yi ma Annabi salati. Ba mala'ikan da bai isa bai yi ma Annabi salati ba. Duk mala'ikan da bai ma Annabi salati ba, Allah ya riga ya cire shi ma a layin mala'ika, babu shi. Shi yasa shi Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato in aka kai kan Allah, to Allah an kai Sidratul Muntaha. Amma a halitta in an ka kai akan Annabi Muhammadu, to an kai Sidratul Muntaha, in dai a halitta ne. To mun gode ma Allah da Allah ya yi mu. Dama malamai suna faɗa al'umma iri biyu ne: akwai ummatun ijabiyatun, akwai ummatun iba'iyatun. Akwai al'umman da ta ce ma Annabi na ji na bi, akwai al'umman kuma da ta ce ma Annabi na ji na ki. Kaga waɗanda suka ce na ji na bi, to wannan sun rabbanta, su ne Sayyidina Abubakar, su Sayyidina Umaru, su Sayyidina Usman, su Sayyidina Aliyu. Duk wannan sun amsa kiran Annabi kuma sun tsira, sun samu rabo. Amma Abu Jahali, Abu Lahabi, wannan Abu Yagus, duk waɗannan sun ji Annabi sun ƙi. Ba wanda Allah bai ɗanɗana ma wahala gwargwadon irin wahalan da zai ɗanɗana mashi ba, babu shi. To mun gode ma Allah da ya yi mu a layin waɗanda suka ce mun ji mun kuma bi. Allah bai yi mu a layin waɗanda suka ce mun ji kuma mun ƙi ba. ‘Yan uwa, idza kunta fi amrin fa kun fihi. ‘Yan uwa, muna wannan wata, watan nan watan manzon Allah ne, watan nan watan Shehu Tijjani ne, domin Annabi ya zauna a cikin mahaifiyarsa a cikin wannan wata. Duk watan da ta zo ta shuɗe Annabi ya zauna a cikin mahaifiyarsa, to ka duba wannan watan, ba watan da ba idi a ciki, ba watan da ba alheri. Amma watannin da Annabi bai zauna a cikin mahaifiyarsa ba, babu komai sai dai wahala. Ka kuma auna ka gani, daga Rabiul Awwal kaga muna da idi, a nan ma duniya take fara budewa, bazara ya fara kunno kai. Rabiul Sani, Jumadal Ula, Jumadal Sani, Rajab, Sha'ban, Ramadan, Shawwal, Zulqida. Kaga idan ka duba duka watannin da manzon Allah bai zauna a cikin cikin mahaifiyarsa ba, Rabiul Awwal ya zauna, Rabiul Sani, Jumadal Ula,